Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop, manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, yi wa kai hisabi. Kashi na 12, littafi na biyu, na marubuciya Sumayya Abdulkadir. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, a littafi na ɗaya, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ina murɗa ƙofar ɗakin gaba na wani irin muguwar yankewa ya faɗi, sakamakon kalmar shahada da na jiyo Adda na furtawa cikin wata iriyar murya da ban taɓa jin irin ta ba. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya a littafi na ɗaya, yanzu kuma za mu ɗora a littafi na biyu insha Allah. Adda muka tarar tana zaune a kan gado, jingine da filo, sai salati take yi a fili. Salatin da tun daga waje ya tsorata mu, ya sa muka ƙaraso ɗakin da gudunmu. Na ƙarasa da hanzari na rungume addata, hawayen farin ciki na zubo min, farin cikin ganin cewa lafiyar ta ƙalau. Ga ta zaune a kan ƙafafunta, amma tabbas salatin da muka tsinkayo da kalmar shahada tun daga waje tana rabkawa, ya yi bala'in tsinka mana zuciyar dukkaninmu. Ma'una ma'un Adda, sannu da ƙoƙari kin ji, Allah ya baki ladan jinya. Adda, yau farin ciki zai kashe ni, kin samu lafiya, Allah abin godiya. Anti Nabila da Yaya Maccido suka ƙaraso gaban gadon, Asim yana hannun Yaya Maccido, idanun Maccido duk sun raina fata, a sanye ya ce, "Adda, sannu da jiki, Allah ya sa kafara ne, Allah ya ƙara lafiya." Ta amsa ba yabo ba fallasa, tana mai kawar da kai daga gare shi, tana ta ɗaura fuska. Anti Nabila ta kama hannun Yaya Maccido ta riƙe cikin nata, ta ja shi suka ƙarasa gaban gadon Adda, suka duka su biyun suka tsuguna a gabanta bisa gwiwoyinsu. Cikin sanyin murya Nabila ta soma magana da tattausan muryarta da duk mai imani dole ya tsaya ya saurare ta. Adda, Maccido ya yi laifi, laifi kan laifi, laifi kam laifi ya yi shi. Tun kina alkunya har ɓacin rai ya fito fili ya kuma shafi lafiyarki. Maccido mutum ne ɗan adam kuma ajizi kamar kowa, wanda bai fi ƙarfin sharrin shaiɗan da ruɗin duniya ba. Har ma da ya iblisanci irin na mata. Adda, yau ga Macciɗanki a gabanki, ya kawo kansa matsayin mai laifi a gare ki, yana mai amsa dukkanin laifukansa. Fatansa kawai ki yi haƙuri, ki manta da komai, ki yafe masa, ki kuma ba shi dama ya gyara kurakuransa. Tun ranar da ya iso ya same ki cikin halin da yake ciki sakamakon wayar da Muhsin ya masa. Tun kafin lokacin dama yana cikin damuwa da nadamar da ya rasa yadda zai yi ya biya gyara wannan kuskuren na ƙaurace miki. Ya ce shi kansa in za a kashe shi bai san dalili ba. Ya shiga tunanin hanyar da zai wanke zuciyarki ya kuma zama kullum ko baya nan wani ɓangare nasa yana tare da ke, wanda zai hana ki yin kewarsa da tunaninsa ko iyalinsa. Akan haka ne Maccido yanke shawarar auren Ma'u Asma'unki. Daga ni har Adda da ta sunkuyar da kai a firgice muka ɗago, muka duba Anti Nabila. Wata irin firgita da ban taɓa yin irin ta ba a rayuwa. Idanuna suka yi waje baki ɗaya, ina son jin ainihin me Anti Nabila take nufi. Bata damu da irin yanayin yadda muka ɗauka ba ni da Adda, ta ci gaba da bayanin ta hankali kwanci. Murmushi ɗauke bisa kyakkyawar kamilalliyar fuskarta. A ranar da ya kira ni ya gaya min, na ce ban yarda ba, in har ya san ba san Ma'u yake ba, ya ƙyale ta a hankali za ta samu mijinta. Sannan Ma'u yarinya ce, ba za ta iya zama da kishiya ba, balle hamshakiya irin matarsa wadda uwarsa ma sai da ta ɗauke mata shi. Maccido ya gaya min duka hujjojinsa kuma na amince da su.
Ya ce ba zai zo neman auren Ma'u don ya faranta miki kaɗai ba, sai dan yana buƙatar ƙarin auren saboda matsalolin cikin gida da yake fuskanta daga matarsa. Sannan ya hanga ya duba babu wacce zai aura ya wanke zuciyarki, ya yi miki ramakon duk abin da kika rasa daga surukanki, suruka da jikoki. Irin Asma'u ita kaɗai ce wacce kuka yi shakuwa da ita. A taƙaice ma dai akan karan kansa yana son ta'adda tuntuni tun tana ƙanƙanuwa, lokacin da yake son yin aure ba ta isa aure ba, shi ma shi yasa ya nemo aure a waje, amma wannan niyyar tana nan cikin ransa. Na gamsu da dukkan bayanansa Adda, ya kuma ce min zai ɗauke ki zuwa asibiti a Jidda, yana so a ɗaura auren kafin ku tafi don Ma'u ce mai jinyarki, kuma bai kamata ya tafi da Ma'u irin wannan tafiyar babu aure a tsakaninsa ba. Na ce hakan ba zai zamo gaggawa ba, ya ce ai shi so yake duk ranar da kika buɗe ido ki gan shi da Ma'u a matsayin matarsa. Wataƙila ya ci alfarmar hakan ki yafe mishi ɗimbin laifukan da ya yi a gare ki. Adda, kin ji yadda muka yi da Maccido. Na amince da duk abin da ya ce, na ce ya je ya samu Baffa Biliya ya gaya masa komai. Sai su je Bebeji su nemi Malam Ayuba da kike yawan bani labari, wanda kika ce shi ne aminin baban Ma'u tun daga ƙuruciya har girma, suka yi masa sadaki aka ɗaura aure. Muhsin shi ya jagoranci su Baba Biliya zuwa Bebeji, ba su sha wahalar samunsa ba duk da ya tsufa. Bayani kaɗan suka yi masa ya sa kukan farin ciki saboda wannan karramawa da suka yi masa na bashi waliccin auren Ma'u. Shi ya ja su zuwa gidan hakimin Bebeji ya masa bayanin Ma'u, shi ma sosai ya ji daɗi don ya ce baban Ma'u mutuminsa ne, duk Juma'a sai ya zo ya gaishe shi. Kasancewa ranar Juma'a ce, sai hakimi ya bada sanarwa cewa bayan sallar Juma'a akwai ɗaurin auren 'yar Malam Adamu Mai Goro. Aka yi ɗaurin aure cikin farin ciki na zukata masu yawa. Baban su Ma'u ya sha yabo da addu'a daga bakin jama'ar garin Bebeji kamar yadda Muhsin ya labarta mini. Ta sa hannu cikin jakar hannunta ta fito da wani ɗan akwati tana murmushi ta ɗora da kan cinyarta. Adda, ga sadakin Ma'u, Muhsin ya gaya min kin sha ce masa sisin gwal shine sadakin Ma'unki. Ta buɗe akwatin ta kama tafin hannun Adda ta ɗora mata. Kuka ne ya kubce wa Adda. Adda kilishi ta kamo hannun Nabila. Ta kamo hannun na Maccido ta ja su jikinta ta rungume su. Allah ya muku albarka baki ɗayanku. Yau na san na haifi 'ya'ya waɗanda ko bayan raina za su riƙe min marainiyar 'yar ɗan uwana da amana da daraja da ƙauna. Barakallahu fikum, ta sake kecewa da kukan farin ciki. A hankali ba tare da sun ankara ba, na dinga ja da baya a hankali har na buɗe ƙofa na fice daga ɗakin. Da sauri-sauri nake tafiya a gefen titi, bana ko ganin gabana, ina tafa ina kuka da hawaye shaɓe-shaɓe. Ban damu in share ba, ban damu da kallon da mutane suke min ba. Ni na ce ina son Yaya Maccido, ko kuwa shi ne kawai yake son ya maida ni kaza, yana ne ta hanyar shiryawa wannan auren nawa. Yana so ya maida ni dalilin shiryawarsa da mahaifiyarsa ne ya sa ya aure ni. Wannan wani irin rashin adalci ne da na same shi katsam ba zato ba tsammani. Ni me zan ci da mai mata har da 'ya'ya? Allah na tuba, kuma wai mijin Malam Babatu. Rasa wanda zan aura sai shi ragowar wata, ai wallahi ko auren zan yi ma sai dai na auri yaro kuma balarabe irin na Anti Nabila. Mijina ne kaɗai ba mijin wata ba. Banda ƙarya mai mace kamar Lubabatu mai zai ci da ni in ba yaudara da rainin hankali ba. Tunanin da nake yi ne ta ina ta kuka, ban ankara ba na ji wata farar tasi ta sha gabana, saura kaɗan ta take ƙafafuna. Yaya Maccido da Nabila ne suka buɗe ƙofofin motar suka fito suka sha gabana. Na ɗage rigata zan take da gudu, Yaya Maccido ya damƙe ni. Ke kina da hankali kuwa? Ko kin ɗauka Najeriya kike? Daga Turu na fito, na faɗa cikin ƙarajin kuka ina fuffuskewa daga hannunsa. Anti Nabila cikin mamaki ta ce, Ma'u, ba za ki nutsu ba, kina so ki jawo mana jami'an tsaro ne? Hararar ta na da cikakkun idanuna na ce, ai komai ke ce sila, kin bi bayan ƙaninki kun zalunce ni. Ni na ce miki ina son shi, aƙalla a bani haƙƙina na ɗan adam mana, a tuntuɓe ni kafin a ɗaura min aure. Ko kuwa dan shi ne shafaffe da mai ya gama yi wa Adda cin kashinsa sannan ya zo ya ce wai wai zai ƙare a kaina.
Ji kake tas ya mace da ya ɗauke ni da wani lafiyayyen mari. Na sa hannu na dafe kuncina, ina jin kamar fuskata za ta ɗaye. Ashe baki da kunya? Antin kike gaya haka? An aure ki ba da sanin naki ba. Dan Allah ki je ki maka ni a kotu a fidda miki haƙƙin naki. Na rushe da kuka dan an gani marainiya ce, ba uwa ba uba. Wayyo ni ne, wayyo baba. Yaya mace da bai tsaya sauraro na ba sakamakon kwarmatan da nake, dan har na fara tara musu mutane. Ya danna ni a mota da suka zo. Anti ta shiga ta shigo, mai motar ya ja ya gaba. Na ga za a wuce asibiti ba su shiga ba, na ankara na shiga rusa kuka. Ni ku sauke ni a wajen Adda, babu ni babu ku, ai ba zaman ku nake yi ba, zaman Adda nake, kar ku wuce da ni asibiti ba asibiti ba. Anti dai kallo na kawai take tana mamaki, in wani ya ce mata ni ce wannan ba idanunta ne ya gane mata ba, lallai za ta musa, ashe haka nake. Hotel ɗin da muka nufa, Anti Nabila ta kama nuna muka fito, har zuwa lokacin kuka nake wurjanja. A reception muka jira ya Maccido ya ce ya kama wa anti ɗaki, ya dawo muka rankaya ta cikin lifta zuwa sama. Ya buɗe ɗakin muka shiga dukkaninmu. Anti ta zaunar da ni a gefen gado. Ta zauna kusa da ni yayin da yaya ya tafi kujera ya zauna. Ta kira sunana a tausashi, "Asma'u." Ban amsa ba, amma na ɗago na kalle ta da ranannin idanuna. Suka kaɗa suka yi jawur a lokacin. Kina so ki mayar da farin cikin Adda bakin ciki? Da sauri na girgiza kai, ta ce, "To me yasa ki haka? In kin bi komai a hankali. Ai ni mai yi miki duk abin da kike so ce. Mace da bai isa ya shiga tsakaninmu ba. Ki kwantar da hankalinki, ki gaya min duk abin da kike so. Na yi miki alƙawarin in bai fi ƙarfina ba, kuma zan miki shi." Ai jin haka na ce, "Anti, kawai ki ce masa ya sake ni, wallahi ba na son shi." Anti tana haɗiye dariyar da ta zo mata ganin yaya mace da ya yi tsomo, ta ce, "Saboda me ba kya son nashi?" Babu ko kunya na ce, "Ni me zan yi da shi, mutumin da matarsa da 'ya'yansa wataƙila ma ya fara furfura?" Da yadda anti ke haɗiye dariyarta sai da ta sake ta wannan karan, ni kuma na ci magani don zuciyata ɗaya nake magana. Ta ɗaura hannunta bisa nawa ta ce, "Ma'u, ba kyau cin fuskar miji ba." Na zumburo baki na ce, "Kada ki ƙara cewa mijina, mijin Lubabatu dai, ni me zan ci da shi? Wallahi Balarabe nake so irin naki." Da sauri ya mace ɗaya miƙe ya bar ɗakin, fuskar sa kamar hadarin da ya nausa ya gabas. Anti Nabila ta dinga kyalkyala dariya, ta ma rasa me za ta ce min. Na miƙe ina faɗin, "Anti, tashi ki raka ni ɗakinsa in kwaso kayana, dama kamar akan ƙaya nake zaune a ɗakin. Dan ya raina min hankali, ya ce ba shi da kuɗin kama ɗaki biyu. Ina ya samo na wanda ya kama wannan ɗin?" Anti ta ce, "Ma'u, an dai gama shan soyayya, shine dan an gani za a ce za a kwaso kaya, to ba da ni ba, ba ruwana." Kuka na sa mata da ƙarfi ina faɗin, "Wallahi ni babu soyayyar da muka yi, kullum faɗa muke yi ba, kuma fa ba gado ɗaya muke kwana ba." Ta ce, "Faɗan soyayya ba?" Na ce, "Wallahi na ƙiyayya muke." Anti ta koma serious ta ce, "Ma'u, ki nutsu, mu yi maganar fahimta. Mace da yanzu ko kin ki ko kin so mijinki ne, duk kuma abin da kika yi masa na kyautatawa ko akasin haka, mala'iku suna rubutawa. Don haka ki shiga hankalinki, in ke wata mai wayo ce, wannan tafiyar dama ce kika samu ta yadda za ki mori mijinki ke kaɗai, ki shiga jikinsa, ki mantar da shi kowace ɗiya mace, amma don sakarci har kin fara zancen a raba ɗaki. Ma'u, miji ne Allah ya kashe ya baki daga sama, don haka kar ki yi wa Allah butulci. Wallahi al'azim mace ɗaya yana son ki. Sai da na shaidi wannan kafin yarda in shige masa gaba wajen aurenki, gashi ɗan uwanki wanda ya san ciwonki, ya san mutuncin iyayenki. Na miki alƙawari muddin ina raye ba za ki taɓa da na sanin auren mace da ba. Ma'u, ba ke jin tausayin Adda? Ba za ki so zama tsanin dawo da ɗan Adda gare ta ba? Ki haifa mata jikoki, ki ba ta taraina, a daina yi mata rowar 'ya'yan Maccido. Ma'u, in ba ki yi wa Adda wannan abin ba, wa zai yi mata shi da zuciya ɗaya? Ai sai ke ɗin. Jikina ya ɗan yi sanyi da kalaman Anti Nabila, amma hakan ba zai taɓa sawa in karɓi wannan auren ba. Ta ɗora hannu a kan kafaɗata, ta ja ni jikinta, A hankali cikin sigar rarrashi. Ya yi mace da abin tausayi ne Ma'u, saura kaɗan mace ta kai shi wuta. Ki zama mai aikin jihadin ceto soyayyar uwa da ɗa. Ba ruwanki da matarsa, tana Abuja kina Sokoto, me zai dame ki da ita? Zuwa wannan lokacin Anty Nabila ta ɗan kashe min jiki. Abin da na ƙi yarda da shi har yanzu shine mace na sona. Zan yi ƙoƙarin yin gane hakan da kaina komai daren daɗewa kafin yarda da hasashen da Anty Nabila take yi. Ta miƙe ta ce, ban zo don rashe ba, na zo ne don karɓe ki jinya, ke kuma ki yi amarci yadda ya kamata. Mu je toilet. Da kaina zan yi miki dilka da halawa, sannan yi miki wankan turaren da na zo da shi takanas ta Kano sabida ke. Duk abin da ta faɗa ɗin kuwa sai da ta yi min, ina kumburi ina komai, sai ƙara kwantar min da hankali take yi da tausasan kalamai kala-kala. Ta ɗauko wasu tablets masu kama da magungunan supplement ta bani, ta ce in haɗiye su. Sai da ta tsaya a kaina ta miƙa min ruwa ta tabbatar na haɗiye ɗin, ta buɗe jakarta ta fito da wani lallausan lace da aka yi wa ɗinkin Senegalese, ta ce yau zan sanya su. Sannan ta sake feshin da turare, ta yi min ɗauri mai kyau, ta ja da baya ta kalle ni sosai ta ce saura kwalliya ita ce kaɗai ta rage miki. Ɗan ƙaramin akwatin kwalliya ta ɗauko a kayanta ta zaunar da ni gabanta ta yi min sassauƙan make-up. Albarka ta shiga sanya min kamar wata uwata, sannan ta kama hannuna bayan ta rufa min babban gyale kalar adaleshin ta kira wayar hannunta. Kana ina Maccido? A kasalance ya ba ta amsa, ina ɗaki kaina ne ke ciwo, sai dare zan mai da ku wajen Adda. Maybe ma kafin nan na samu kan ya sarara min. Nawa ne lambar ɗakin naku? Ya ba ta amsa da cewa 104. Daga nan ta maida wayar jakarta ta kama hannuna muka fita. ‘Yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.